Labaran za ji cewar kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa tabbatar da ware matsalar ta haddasa ƙarancin man fetur a wasu sassa na Najeriya. Muhuyi Magaji Rimin Gado da martani yayin da sufetan 'yan sanda na ƙasa ba da umarnin janye ɗaukacin jami'an 'yan sanda da ke aiki a hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano. An tashi ba tare da cimma wata matsaya ba a lokacin da Ganduje ke ƙoƙarin shawo kan 'yan takarar da suka harzuka zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Ondo. Sannan a ƙetare, yawan mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Tanzania ya ƙaru zuwa 155. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, hajji babbar rana, 17 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 26 kenan ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Bara mu soma labaran daga ɓangaren alhini, inda muka samu labarin rasuwar tsohon shugaban karamar hukumar Birnin Kano, Alhaji Sabon Muhammad Dan Tata, da safiyar nan. Ya rasu ne a safiyar a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bayan wata yar gajeriyar rashin lafiya, kamar yadda wani makusancinsa tabbatar da Arewa Rediyo da asubahin wannan rana. Za a yi jana'izar sa da safiyar yau ɗin a gidansu da ke unguwar Gandun Albasa. Da fatan Allah gafarta masa. Kamfanin samar da albarkatun man fetur na ƙasar NNPC Limited ya ce ya ware matsalar ta haddasa fuskantar ƙarancin man fetur a wasu sassan Najeriya. Kamfanin ya alakanta matsalar da abin da ya shafi ƙalubale na jigilar man fetur ɗin. Babban jami'in sadarwa na kamfanin mai na ƙasa, Olufemi Soneye, shi ne ya bayyana haka a jiya lokacin da yake ƙarin haske kan matsalar ta ƙarancin man fetur, yayin da cewar babu wani sauyi na farashin man fetur ɗin da aka samu a halin yanzu. To, a wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Lagos ta yi ƙarin haske kan wasu rahotanni da ke kirarin cewar gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya ƙara mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar zuwa naira 70,000. A wani ƙarin haske da kwamishin labarai na jihar Gbenga Omotosho ya yi a jiya, ya ce ba fahimci abin da gwamnan ya faɗa ba. Ya ce abin da gwamnan yake nufi, tun daga watan Janairun bana ma'aikatan jihar ke karɓar ƙarin naira 35,000 albashinsu na yau da kullum, kamar da gwamnatin tarayya ta ba da umarni, inda ya ce gwamnan yana nufin cewar a baya waɗanda suke ɗaukar naira 35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashinsu, a halin yanzu suna samun naira 70,000 sakamakon ƙarin da aka yi masu, amma ba wani naira 70,000 ita ce tsarin albashin mai kankanta da gwamnatin jihar Lagos ke aiwatarwa ba. Hukumar samar da albarkatun ruwan sha ta jihar Kano ta nemi afuwar al'ummar jihar nan saboda ganin cika alƙawarin ɗauka na ganin ta dawo da samar da ruwan famfo a sassa daban-daban na cikin birnin Kano. A baya dai shugaban hukumar, Injiniya Garba Ahmad Bichi, ya alƙawarin dawo da ruwan zuwa unguwanni daban-daban na cikin ƙwarar birnin Kano ranar Litinin ɗin da ta gabata. Sai da ya ce hukumar ta samu nasarar gyara wasu injinan tunkuɗo ruwa wanda ake amfani da su rarraba ruwan sha ga al'umma. Yayin hirarsa da wani gidan talabijin a nan Kano, shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano ya sake yana taniyar hukumar na tabbatar da an samar da ruwan sha ga yankunan da matsalar ta shafa. Sufetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya janye ɗaukacin jami'an 'yan sanda da ke aiki da hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Wata majiya ta ce a jiya ne kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Usainu Gumel ya aiwatar da umarnin da sufetin 'yan sandan na ƙasa ya ba na ɗauke jami'an 'yan sandan baki ɗayansu. Duk da cewar babu wani saƙo a hukumance da aka tura shi ga hukumar, sai dai kawai saƙon da aka tura 'yan sandan da aka umarce su su gaggauta komawa shalkwatar rundunar 'yan sanda a nan take. Kazalika saƙon ya umarci waɗanda suke da manyan ƙorafe-ƙorafe da suke bincike a kansu da su miƙa sanin shugaban sashen ayyuka na hukumar ba tare da ɓata lokaci ba. To sai dai shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya zargi 'yan hamayya da kitsa janye jami'an 'yan sandan da ke aiki a hukumar. Muhuyi Magaji ya zargi wasu manyan mutane da ba sa son aiki da hukumar da ke gudanarwa da shirya wannan maƙarƙashiya. A wata hira da ya da DW Hausa, ya ce sun yi mamakin ganin ɗaukar matakin ba tare da sanar da su a hukumance ba, inda aka ɗauke su a cikin ƙasa da sa'o'i 2.
Mu ma kawai waye gari muka yi 'yan sanda sun zo sun ce mana za su sallama su tafi. Duk da muna da masaniya cewar a wasu manyan mutane da muke bincika sun sha alwashi dama sai sun gurgunta aikin hukumar. Da ni suke attacking.
A kai ni nan, a kai ni nan, a ɗauke ni, babu irin ƙarya da ba a yi min. To yanzu ta fito fili a duniya, kowa ma ya gani cewar aikin da muke yi ne ba a so. To idan ka ɗauka sai ka kawai aikin ne wasu ba sa so a yi saboda ta zo kansu. Kuma abin da zai baka takaici shine waɗanda muka yi aikin, duk abin da muke yi yanzu mun yi a ƙarƙashin su a matsayin su ne jagorori, kuma yanzu su ne su kai goro su kai mari akan cewar kada a ci gaba da wannan aiki.
To nan kuma wata ƙungiya mai ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a shiyar arewa ta tsakiya sun aiki da wata wasiƙa da kwamitin gwanawar jam'iyyar na ƙasa, inda suke da buƙatar shugaban jam'iyyar na ƙasa Ganduje ya yi murabus kan shugabancin jam'iyyar. A wasiƙar da ƙungiyar ta aike da ita, ta yi kwafin ta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Ahmad da kuma sakataren gwamnatin tarayya da Sanata George Akume kenan, inda suke bayyana matsayar su wani rashin ƙwarin gwiwar su akan shugabancin da Ganduje ke yi wa jam'iyyar. Sarau mai ɗauke da sunan Muhammadu Saba ta bayyana yadda Ganduje zama shugaban jam'iyyar APC da cewar maslaha ce kawai aka shirya, amma kuma a halin yanzu ba su yarda da yadda yake tafiyar da shugabancin jam'iyyar ba. Ta wani ɓangaren kuma, an tashi ba ta da cimma wata matsaya ba gana wadda aka tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da kuma waɗanda suka nemi takarar kujerar gwamnan jihar Ondo a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka yi na Asabar, yayin da mahukuntan jam'iyyar suka bayyana cewar za a ci gaba da tattaunawa da maslaha. Idan ba a manta ba, gwamnan jihar Kogi Usman Ahmad Ododo ne ya jagoranci kwamitin shirya zaɓen, inda ya sarda gwamnan jihar mai ci Lucky da cewa matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda ɗan takara wanda aka yi ranar 20 21 ga watan Afrilun da muke ban kwana da shi. A yadda cewa ya doke mutane 15 da suka nemi takara tare da shi, wanda hakan ta sa ya zama ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar da za a yi ranar 16 ga watan Nuwambar bana. To sai dai shida daga cikin masu neman takarar, wanda suka hada da sanatan Ondo ta Kudu Jimoh Ibrahim da Olushola Oke, sai Folakemi Omogore da Olubanga Edema da Jimmy Odimayo da kuma Wale Akinterinwa, sun nuna rashin amincewarsu da sakamakon zaɓen. Daga can Ondo bara mu dawo nan Kanon Dabo, inda jam'iyyar NPP a mazaɓar Dogon Nama da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano a dakatar da manajan darakta na kasuwar Kantin Kwari Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama. Shugabannin mazaɓar su 28 da suka sa hannu a takardar dakatarwar sun ce matakin ya zama wajibi da aka yi da tone-tone da ake yi masa da suka haɗu da yin amfani da matsayinsa na shugabancin mazaɓar ta Dogon Nama wajen raba kan shugabannin mazaɓarsa da sauran 'ya'yan jam'iyyar. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jami'in da jama'a na jam'iyyar Abba Tanko ta ƙara da cewa dakatarwar da aka yi wa Hamisu Sa'adu Dogon Nama daga NPP za ta ci gaba da aiki har sai kwamitin da aka kafa ya gama aikinsa. Ha kuma shugabannin suna zargin manajan darakta na kasuwar Kantin Kwari da hannu wajen hana kiran taro har tsawon wata 8, wanda ya saba dokar jam'iyyar, yadda lokacin da suke kalubalanta da sadiqin tabbatar musu da wanda suka zaɓa a matsayin shugaban CRC na mazaɓar da sauransu. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta cafke su 'yan bindiga uku da ake zargi da hannu dumu-dumu wajen safarar makamai da harsashin bindiga ga wani ɗan ta'adda da ake nema ruwa a jallo mai suna Ali Kacalla da wasu 'yan bindiga jihohin Nijar, Zamfara da kuma Katsina. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Ibrahim Muhammad da Rabi Abdullahi da kuma Umar Wara, inda rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewar suna da alhakin ta'addancin da ake aikatawa ƙananan hukumomin Gassol da Jalingo, Sayoro da Takum a jihar Taraba. Kwamishinan 'yan sandan jihar David Mayonomo, yayin da yake holar mutanen uku tare da wasu mutane 25 da ake zargi da aikata laifuka, ya ce an cafke su ne sakamakon samun bayanan sirri a kansu. Ya kuma ce an kawo mutane 25 da ake zargi da aikata laifuka, wanda suka hada da yin garkuwa da mutane da fashi da makami, sai kisan gilla da aikata laifukan damfara ta intanet da satar shanu da haɗa baki da kuma sata. Ƙarfe 6 da mintuna 9 ce ɗayan gurasa da ke cikin birnin Kanon Dabo, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. A dakace mu. Madalla, barka da daga sashen talla labaran barka da asuba ke sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka. Mita 93.1 zangon FM. Za ku iya muhawara kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook Kan Arewa da 93.1. Nan gaba kaɗan za a ji da kamfanin sadarwa ke son gwamnatin tarayya ta lamunce masu ƙara kuɗin kiran waya. Kafin nan bara mu tsallaka ƙetare. Ambaliyar ruwa a Tanzania sakamakon mamakon ruwan sama da aka kwashe makonni ana sheƙawa ya yi sanadiyar mutuwar mutane 155 tare jikatar wasu fiye da 200,000, kamar da firaministan ƙasar ya bayyana a jiya. Adadin mutanen da suka rasu ya ninka adadin mace-macen da aka samu makonni 2 da suka gabata, yayin da ake samun ƙaruwar ruwan sama musamman a yankin gabar teku da babban birnin ƙasar Dar es Salaam. Firaministan ƙasar Kassim Majaliwa ya faɗa wa majalisar dokokin ƙasar cewa lamura na ƙara taɓarɓarewa yayin da ake ci gaba da fuskantar mamakon ruwan sama wanda ke haddasa ambaliya tare da lalata tituna da gadoji da kawo tsaiko a sufurin jirage.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanonin sadarwa a Najeriya na tunanin ƙara kuɗin kiran waya. Kamfanin da suka hada da Glo da MTN da Airtel da Nine Mobile na neman gwamnatin tarayya ta sahale masu domin yin wannan ƙari. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren sun buƙaci gwamnatin tarayya da ko dai ta zuba jari a fannin ko kuwa ta amince masu su yi ƙarin kuɗi. Sai dai shugaban ƙungiyar masu amfani da layukan waya ta ƙasa da kuma ƙungiyar kamfanin sadarwa sun buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar matakin shawo kan matsalar da ke addabar ɓangaren sadarwa a Najeriya. Manchester City ta lallasa Brighton da ci 4-0, yayin da Phil Foden ya zara kwallaye biyu da nasarar da ƙungiyar ta samu yasa a halin yanzu take tazarar maki ɗaya kacal tsakaninta da Arsenal bayan wasan da suka buga a jiya. Kashin da Liverpool ta sha a hannun Everton ranar Larabar ta gabata ya kasance abin farin ciki ga ƙungiyar Manchester City a gasar ta Premier, bayan da Arsenal ta lallasa Chelsea da ci 5-0 a ranar Talata. City, wadda bata rashin nasara ba wasanni 18 na wannan gasa, za ta kara da Nottingham Forest ranar Lahadi, da Arsenal za ta je. Rana ne kamar ta 26 ga watan Afrilu 2015, na harin kuna bakin wake da aka kai ofishin jaridar ThisDay na Abuja da kuma na harin bam da aka kai da wata mota a wani ofishin ta halaka akalla mutane tara, wanda shine hari na farko da aka kai ma wata kafar labarai a Najeriya. Kazalika makamancin wannan rana, wani ɗalibi da aka kora daga makaranta mai suna Robert Stenhouse ya yi harbin kan mai uwa da wabi a wani wurin motsa jiki na Jonard da ke can Jamus, inda ya kashe malamai 13 tare da ɗalibai biyu da ɗan sanda guda ɗaya kafin shi ma kashe kansa. A ƙarshe, a rana irin ta 26 ga watan Afrilu 2014, tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya fara ziyararsa ta farko a ƙasar Malaysia, inda ya zama shugaban Amurka na farko da ya kai irin wannan ziyara tun bayan shekara 1966. Iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran su dai. Kafin mai sallama, ga bitar kanun su. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa tabbatar da warware matsalar ta haddasa ƙarancin man fetur a sassa na Najeriya. Muhuyi Magaji Rimin Gado da martani yayin da sifetan 'yan sanda na ƙasa ba da umarnin janye ɗaukacin jami'an 'yan sanda da ke aiki a hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano. An tashi ba tare da cimma wata matsaya ba ƙoƙarin da Ganduje ke na shawo kan 'yan takarar da suka harzuka zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Ondo. Sannan yawan mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Tanzania ya karu zuwa 155. Mayunwaci bai zuwa bakin rumbu sai bakin murhu. Mayunwaci bai zuwa bakin rumbu sai bakin murhu, karin maganar kenan wannan rana ta Juma'a. Abdurrahman Balarabe Isa ne ta ce su kamar ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya.